Qiyama ai mata wannan suna yawmul qiyamati saboda ɗayan abubuwa guda uku yasa ake kiran ranar kiyama da wannan suna. Wani lokaci kuma a kira ta yawmul akhir ko kuma yawmul akhir. To wannan na farko daga cikin su, saboda rana ce da mutane za su tashi tsaye daga me kabarurrukansu. Yana cikin abin da yasa aka kira ranar kiyama da suna yawmul qiyama, saboda mutane za su tashi daga me kabarurrukansu da an yi wannan busa ta biyu. A magana mafi inganci, akwai masu cewa busa ta uku ce, akwai masu ganin busa uku ake yi. In an yi ta farko kowa zai rikice, kowa zai yamuce, hankalin kowa zai tashi, duk wanda an raye bai mutu ba. Sannan in an yi ta biyu a mutu, sannan ta uku a tashi. Cewa kuma ta biyu da an yi ta farko shine kowa ya mutu wanda an da rayuwa, in an yi ta biyu a tashi. To kaga wannan cewa ana busa biyu shi ya fi shahara cikin mutane kuma shi ya fi inganci. To wannan busar da ake yi, kaga mutane za su tashi daga kabarukansu, kowa inda an karɓi shi kabari ne zai fat, sai mutum ya fito da kaga sunge na fitowa a ƙasa in an yi ruwan sama, haka nan kowa zai fito daga kabarin shi. To wannan tashin da ake yi yana cikin abin da aka kira ita ranar lahira da suna yawmul qiyama. Kaga madaukakin sarki ya faɗa a suratul mutaffifin cewa yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, rana ce da mutane za su tsayu gawa ubangijin talikai. Abu na biyu daga cikin abubuwan da yasa aka kira ranar kiyama da wannan suna shine annahu taqumu fihi al-ashhad, ana tsayar da shaidannu. Kowane mutane, dukkanin al'umma za a tsaye da shaidannu a kansu. To saboda wannan tsayar da shaidar da ake yi yana cikin abin da yasa ake kira ranar tashin kiyama yawmul qiyama. Na farko dai jikinka da kai ne, gaban jikinka za su ba da shaida aka abin da ka aikata da su. Hannu zai faɗi duk abin da an ka riƙa da shi da abin da an ka jinka. Kafa za ta faɗi duk inda an ka da ita. A kunne zai faɗi duk abin da ya ji na daidai da abin da ba daidai ba. Haka nan baki zai faɗa, duk gaɓoɓi za su faɗa, shaida suke badawa akan mutum na abin da mutum ya da su na alkhairi ko kuma na sharri. To kaga wannan na ciki. Sannan bayan shi, kowane annabi zai zamo mai shaida ga suwa? Ga al'umma ta. Kaga wannan ma haka. Sannan rubutu da an ka rubuta, littafin da ake rubuta ayyukan alkhairi da ayyukan shari, shi ma shaida ne ga mutum. Zai zamo shaida ga shi nan duk abin da mutum ya yi mala'iku sun rubuta. Komi ko cewa kai za ka je wuri kaza ka sayo kaza, sai mala'ika ya rubuta. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba wata magana da za ka yi furuci da ita ma face matsara suna nan tare da kai za su rubuta wannan magana. Sai an halarto da komai ranar tashin kiyama. Abinda kuma kai ta wasu wasi da na samu zuciyarka da niyoyi, wannan bayan an kawo zahirin ka sai Allah madaukakin sarki ya bayyana abin da a koyar. Shikenan in sun yi taliyin shikenan, in musu yi ba shikenan mutum ya halaka. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. To wannan na cikin abin da yasa aka kira ranar kiyama da wannan. Shine abu na biyu, kamar da madaukakin sarki ya faɗa a suratu Gafir cewa inna lanansuru rusulana, sai madaukakin sarki ya ce wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma taqumul ashhadu. Allah ce lalle mu za mu taimaki manzanninmu, wallazina amanu, da wanda suka yi imani. Duk waɗanda suke masu imani ne na gaske, Allah zai taimake su. Ƙarshen dambe Allah za a ƙare da mara imani, kuma za a ƙare da waɗanda suke akan dagwalgwale a addini. Ko me ka zamo, ko me ka samu, kowa kake, ba ka da imani na gari, ba ta kawa, wala malam sai an ƙare da kai. Ƙarshen al'amari wallahi zai lalace. Ƙarshe na ƙwarai kan littaqawa. Wani wuri Allah ce wal aqibatu lil muttaqina, ƙarshe na gari na masu tsoron Allah ne. To sai Allah ce za mu taimaka da manzanninmu da masu imani, za mu taimake su fil hayati duniya, a rayuwar duniya. Sai Allah ya ce kuma wa yawma taqumul ashhad, da kuma ranar da shaidannu za su tsayu, ranar da za a tsaye da shaida akan mutane, ranar kiyama kenan. To ranar Allah zai taimake masu imani, domin dukkanin abin da za a ba da shaida kansu abu ne na kirki, abu ne na ƙwarai. Inda ma bawa yake yi ba daidai ba, to Allah zai tattauna da bawan da shi a ɓoye, ba wanda ke gani, ba wanda ke ji. Bayan Allah ya nuna ma bawa duk abin da ya wanda ba daidai ba, bawa har yana ganin ma halaka, sai Allah ce to wanda na tufa ma asiri a duniya, kana ayyukan kirki, kana wanda ba na kirki ba, ma na kirki sun yawa nan, wanda ba na kirkin ba ma ɓoye su kake baka bayyanar da laifukanka, nan ma tafi na yafi. To Allah ya datar da mu, ya sanya mu cikin su.
To kaga wannan shine abu na abin nan, abu na biyu. Abu na uku wanda yasa ake kira ranar tashin kiyama da cewa yawmul qiyama shine annahu yuqamu fihi al-adal. Ana tsayar da adalci a ranar kiyama. Allah adalci yake, ba a zalunta kowa, da ɗan birni da ɗan ƙauye da mai kuɗi da talaka da mai mulki da mai ilimi da ɗan yana da ɗan waɗanda adda da ɗan wanda ba su da, kowa ba wanda ake zalunta. Kowa, ba maganar wani kaza ba ne. A'a. Kawai ba wata tsaya illa man atallaha bi qalbin salim. Ba wanda a wata tsaya sai wanda ya je ma Allah da zuciya kubutatta, amintatta, babu shirka, babu bid'a, babu riya. Kaga kenan akwai tauhidi, akwai sunna, sannan akwai ikhlasi. To wannan yana cikin abu na su ne abubuwa uku da yasa aka kira ranar tashin kiyama yawmul qiyama. Allah madaukakin sarki ya faɗa a suratul anbiya cewa wa nada'ul mawazin al-qist li yawmil qiyama. Za mu aza ma'aunai na adalci. Ma'aunai na adalci, sai Allah ya ce li yawmil qiyama, a ranar tashin alkiyama. Fala tuzlamu nafsun, ba a zaluntar rayuwa, shay'an, komi, ko da abu guda, ko da daidai da karan allura, ba a zaluntar kowa. Ko haki ka gani cikin masallaci ka ɗauka kai suwa, sai an zo ma da ladashin ranar tashin kiyama. Sannan ko haki ko karan cinciya na wani kazzara, ba da sani ne ba, da so ne ba, da yadda ta ba, sai an zo da shi haƙƙin Allah, sai ka biya. Ko tsaya kai bakin gidan mutum ka ɗibi ko da haki da ake kwalkwala haure ka cire gadarnin mutum, Allah sai ka biya. Ba a yi komi sai an zo da shi. Allah ya tsare mu, Allah ya sauƙaƙa. To bayan shi cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam wa man.